A shiru a ta addu'a. Mun karya kashin bayan abu. Ta ina? Mutanen da suka zo, ita doka kowa da abin da yake. Idan ina sai da turare, ka zo ka ce a ban gyara, na ɗebo gyaɗa na baka, na baka gyara? Turaren za a ba. Gwamnati tana nan a ajiye. ‘Yan kayan layi suka zo suka shishige da suna maja.
Kan jaki da na ɓera.
Kan jaki da na ɓera. To yanzu Allah ya sa kuna cikin majalisar malama.
Alhamdulillah.
Yanzu mun saura kaɗan. Wallahi Allah ya kai mu. Sun ɗauko san guda 12. Akwai lauyoyi a nan sun san abin da ake cewa face. Wai kafuwa sakanta. Ita guda haka, wai ba su suke dictating abin da gwamnati za ta yi. Ke gwamnati mun ga tana abin nan, mun san mutumin nan da shige-shige Ibrahim Isa, mu ba za mu yadda ba. Ba ku yadda ba, eh to, ya kuke so? Ai so muke a ba mu, a ba mu fair, mu kawo lauyoyi su shari'a nan. Allah ya taimake su suka ɗan yi musu haka haka. Sai muka ji. To yanzu mun rubuta musu takarda. Ku kuma a cikin haka na ku ne suwa? Duk duniya da mai ƙara da wanda aka yi ƙara ne. Ko?
Gaskiya ne.
To ko kuma suwa ya ku yanzu?
To, shi ne.
A ai mu ne majalisar malamai na ta ina ciki. Yaushe aka yi resolution cewa za a shiga?
To.
Kuma constitution na majalisar malamai ya aje cewa da an ga ana rigima mu je mu shiga.
To.
Shagen ciki da aka yi takardar da ya duba. Sai iya ce. Saboda haka dole su fita su koma gefe. Yanzu mun kai guda uku kotu kuma suna ta wutsalniya. To yanzu an zo option biyu. Ko dai mu je mu ba mu ce ko ba muka yi mana shari'a, ma abu ai shari'a ta adalci.
Gaskiya ne.
To yanzu wannan jijiyoya da muke mu fito da abu biyu. Su sun damu gwamnati waɗannan ba sa son a kama su. Ka zagi annabi, ka zagi mahaifin annabi, kuma ka ƙi zuwa a kama ka.
Gaskiya ne.
Wallahi ba ta isa ba. Saboda haka sun damu gwamnati da zuwa. Mu fa a mana maganin mutumin nan. Ake sai ku yi haƙuri, ko san faɗa da naci ba daɗi. To muka ce ɗayan biyu. A dawo da zancen nan. Eh, ni a rana mu koma ba. To a dawo da ni a rana koma ba ya ai muƙabalar karatu. Sadauki ya fito ya tsaya. Su ma su kawo yadda za su kawo a kawo hujja. Fatu burhanakum. Ba magana ce ta siyasa, ran da tara Allah sako da Allah addu'a, ana kuma fitowa, Allah fito da man sarki. Wannan ba ya ce ba ya wuce.
Gaskiya ne.
Ma kana lin nabi an yakuna lahu asra hatta yuskina fil ardi. Ba abin da muka ce kenan. Ko kuma in kuma za ku taimake su, to mu canjin fursunan yaƙi.
To.
Haza wa zaka.
Gaskiya ne.
Yanzu akwai abin da ake ciki. Saboda haka ku shiru da bakin ku, ku ƙara addu'o'i.
Alhamdulillah.
Abin da nake gaya musu, haƙurin ku ya ƙare.
Gaskiya ne.
To da Allah kar a zaro wannan makamai a ɗan saya. Akwai inda in abu ya za mu zo mu ce da ku, ya Rabbi, ya Rabbi, tara ma masana min ziba. Anta wakil ya wakil alayhi ya wakil. Farriqu wa ziksham lahum ka sham al. Muna da abubuwan nan.
Kwarai da gaske, akwai kayan aiki.
Saboda haka Allah ya taimaka.
Amin.
Ya haƙuri, na ɗau lokaci kuma na ce a taɓa na an ki taɓa ni. Na ce ina za mu samu dama in Allah ya Ilaha illallah Muhammadur Rasul. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Saboda haka muna fatan wannan majalisi ta zama a mashawarta ta ɗariƙar Kadiriya. Duk abin da muke so, abin da ko ga motsin duk da muka yi, ba za mu motsi ba malam ba mutanensu. Muna sane da irin abin da wannan majalisi ya tare, za mu dinga nemowa kuma wanda duk yake da wata baiwa ya zo gurin malam mu haɗu da shi.